Mafarkai guda uku wanda suke nuni da cewa duk wanda ya yi wa'innan mafarkai yana daga cikin waliyan Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana yana daga cikin salihan bayi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. ‘Yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV da ke kan social media, yau kuna tare da mu akan fassarar wasu mafarkai guda uku wanda suke nuni da cewa duk wanda ya yi su yana daga cikin waliyan Allah. Mafarki na farko daga ciki shine malamai masana mafarki suka ce mutum ya yi mafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya yi mafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a mafarki yana cewa: "Man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan, fa inna ash-shaytanu la yatamassalu bi." Wani hadisin kuma ya ce: "Fa inna ash-shaytana la yatazayya bi." Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya ganni a cikin mafarki, haƙiƙa ni ya gani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce domin shaiɗan baya kama da ni. Malamai suka ce wannan shine mafarki mufradi wanda shaiɗan baya taɓa zuwa maka a wannan sufa domin ya ce maka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Don haka malamai suka ce idan har mutum ya yi irin wannan mafarki, mafarkin da yana nuni da cewa mutumin yana daga cikin waliyan Allah, iya daga cikin zaɓaɓɓu a wurin Allah. Ko da a ce mai mafarkin a daidai lokacin da ya yi mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana aikata wani abu daga saɓo na Allah, to ana nuna masa cewa yana dai daga cikin wanda Allah ya zaɓa. Don haka abin da ake buƙata gare shi, ya yi iya bakin ƙoƙari ya nisanci zunubi, ya yi iya bakin ƙoƙari ya nisanci saɓa wa Allah. Duk abin da ya riga ya san wannan abu zai yana kamar na laifi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala baya so, ana buƙata mai wannan mafarki ya nisance shi, ya daina yinsa, ba don komai ba saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana sanar da shi cewa yana daga cikin zaɓaɓɓu, yana daga cikin masoya Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka mafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malamai suka ce mafarki ne da yake nuni da cewa mutum yana daga cikin salihan bayi, mutum yana daga cikin wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa, sai ya yi ƙoƙari ya zama ya daina aikata abubuwan da suke na laifi domin ya zama ya ƙara samun kusanci da Allah. Malamai suka ce mafarki kuma na biyu shine idan har mai mafarki ya yi mafarkin gashi nan yana magana da wata dabba daga cikin dabbobi, ma'ana mutum ya yi mafarkin cewa yana magana da kamar a ce tsuntsu, ko kuma misali mai mafarkin ya yi mafarkin yana magana da kamar wata daga cikin dabbobi na ƙasa, irin misali tururuwa, kiyashi da wasu abubuwa irin wannan. Malamai suka ce to idan har mutum ya yi irin wannan mafarkin ga wata tsuntsuwa tana mar magana ko wata dabbar ƙasa, to malamai suka ce wannan mafarki shi ma yana daga cikin alamar waliyan Allah, yana daga cikin cewa mai mafarkin iya daga cikin zaɓaɓɓu a wurin Allah. Malamai sun kafa hujja da wannan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da Annabi Ibrahim ya nemi a cewa, wa iz qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhil mauta, cewa Annabi Ibrahim alaihi salam ya nemi Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya nuna masa yadda yake raya matattu. Sannan na biyu, malamai sun ce a faɗin Annabi Sulaimana alaihi salam, wata faƙara tsaira faƙala ma liya la ara al-hudhuda am kana min al-ghaibin, shi ma dai malamai sun kafa hujja da shi. Sannan wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, shi ma dai akan harshen Annabi Sulaiman, hatta iza atau ala wadin namli, hatta iza atau ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahdimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi wannan. A nan duk za mu ci Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana wasu zaɓaɓɓun bayinsa sun yi magana da tsuntsu, kuma an yi magana da tururuwa. To malamai suka ce duk wanda ya yi mafarkin tururuwa tana masa magana, ko ya yi mafarkin tsuntsu yana mar magana, malamai masana mafarki suka ce To wannan mafarki yana nuni da mai mafarkin yana daga cikin waliyan Allah. Idan yana aikata wani laifi sai ya nisanta, in kuma yana yin abin da ya zama na daidai ne, to sai ya yi ƙoƙari ya ci gaba da yin wannan abu na daidai ɗin. Wannan shine abin da wannan mafarki ya ƙunsa. Na uku kuma shi ne malamai suka ce mutum ya gan shi yana furewa a sama kamar yadda tsuntsu yake furewa. Ma'ana mutum ya yi mafarkin gashi nan ya zama kamar tsuntsu yana tashi sama. Malamai suka ce to shi ma wannan wani alama ce da cewa mai mafarkin Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe shi, saboda shi ma kun ga malamai sun ce Annabi Sulaimana alaihi salam, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi iska wadda yake take tashi da shi sama, yake take ɗaukan shimfiɗar da Annabi Sulaimana yake kai take kai shi duk inda ya so. To malamai suka ce duk wanda ya mafarkin yana tashi akan iska, in har mutum ne wanda ya zama yana da ibada, mutum ne mai ƙoƙarin addini, mutum ne mai hikinkimu da mutum ne mai ƙoƙari wajen biyayya ga Allah, to malamai suka ce mafarkin tashi sama yana nuni da samun walittaka ne a wurin Allah, kuma yana nuni da samun kusanci ne da Allah, yana nuna mai mafarki salihin bawa ne. Sannan haka yadda muka ce ana mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama alama ta walittaka a wurin Allah, malamai suka ce idan mutum ya kun ga dai Annabi sallallahu alaihi wasallama balarabe ne, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi da wani disability, ma'ana matsalar hannu ko kafa ko wani abu. Don haka malamai suka ce a mafarki mutum zai iya mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama gashi nan amma ba balarabe ba, ya ga manzon Allah a matsayin baƙar fata. Don haka malamai suka ce in ka yi mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama baƙi, to malamai suka ce wanda mafarki yana nuna aikin da kake yi ne baƙin aiki, aikin ka ba shi da kyau, ka yi ƙoƙari ka gyara. Sannan mutumin da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gurgu, malamai suka ce shi ma dai wannan mafarki ana nuna masa aikinsa ne yake da matsala, aikinsa ne gurgu, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ba gurgu ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama kawai yana zama madubi ne na aiki. Wannan shine insha Allah abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya yafe mana. Za ku haɗu da mu a wani mafarki na gaba wanda shi ma dai za mu kawo wasu mafarkai wanda suke nuna idan mutum ya yi su, wanda mutumi yana daga cikin waliyan Allah, yana da kusanci da Allah, yana da girma da matsayi a wurin Allah, sai dage ya kula da mu'amalarsa da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wannan shine insha Allah abin da za mu ce. In kun kai ƙarshen bidiyon nan kuma na comment da rubuta mana sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.